أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله. Ya masu ya manzan Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta, barkanmu da saduwa a wannan darasi na musamman, zama na musamman, a inda muke sharhin khutbatun Rasulul Azam sallallahu alaihi wa alihi, wacce ya yi ta a ƙarshen Juma'a ta ƙarshe na watan Sha'ban, wanda muka ji silsila zahabiyya ne daga Imam Rida har ta gangaro har ya zuwa ga Imam Ali. Yake cewa wata rana a ranar Juma'a ƙarshe ta watan Sha'ban manzon Allah ya huɗuba. Mun ji abubuwan da huɗubar ta kunsa masu girma. Mun tsaya ne a inda manzo sallallahu alaihi wasallam yake magana a cikin wannan falala da wannan wata ya kunsa na watan Sha'ban, abin nan watan Ramadana. Manzo yake cewa a cikin wannan wata ɗin nan farfashin ku dai tasbihi ne. Na farko an kiraye ku zuwa ga ku zama bakin Allah, kamar yadda muka karanta a baya. An sanya ku cikin ahalin karramawan Allah. Numfashin ku tasbihi ne, baccin ku ibada ne, aikin ku karɓaɓɓe ne a wannan wata ɗin. To a inda muka tsaya, wa du'a'ukum fihi mustajab, addu'ar ku a cikin wannan wata na Ramadana karɓaɓɓiyan addu'a ce. Fasalullah rabbakum bi niyyatin sadiqa. Dan haka ku roƙi Allah Ubangijinku da niyya ta gaskiya. Wannan abu ne mai muhimmancin gaske. In za ku roƙi Allah, ku yi niyya, innamal a'malu binniyat. Me za ka roƙi Allah? Sannan wace irin niyya ne? Allah subhanahu wataala ya san duk abin da ke ciki, alamul ghaib wa shahada. Ya zama na niyyarka ta gaskiya ce, niyyarka don neman kusanci da Allah subhanahu wataala ne. Addu'a ce za ka yi domin neman ɗaukakan al'umma. A inda muka yi magana cewa ƙasarmu tana buƙatar addu'a jama'a, kamar yadda za mu ci gaba da koro addu'o'i akan wannan mazlumi Maulan Muhammadu Wa'izina radiyallahu ta'ala anhu wa adama Allahu billah wa dammara Allahu a'da'a, kan Allah subhanahu ta'ala ya gaggauta fito mana da shi, ya ruguza duk wanda ke da hannu wajen ci gaba da wanzar da shi a wannan gida na ibada da yake ciki. Allah kowaye, Allah ka rusa shi. Jama'a, ina kiran Muhammadawa duk inda suke, mu ci gaba da addu'a. In za mu yi addu'a, mu roƙe shi da niyyatin sadiqa wa qulubin tahira, da zukata tsarkaka. Me addu'an? An yuwaffiqakum li siyamihi wa tilawati kitabihi. Roƙi Allah subhanahu wataala ya yi mana muwafaqa kan azumtan shi wannan wata din mai albarka. In Allah bai sa ka samu muwafaqa ba, za ka iya zuwa daidai lokacin sai ciwo kama ka, sai zama na baka samu albarkan wannan azumin na watan ba. Saboda haka, ko kuma ka gaza, ka samu matsala ta yadda za ka kasa karatun Alkur'ani. Watan Alkur'ani ne, shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran. Wannan wata Allah ya saukar da Alkur'ani, wata ne mai girma. Ya ce mu roƙi Allah ya yi mana muwafaqa li siyamihi wa tilawati kitabi. Kan ya Allah kai mana muwafaqa don azumtar wannan wata ɗin da karantar littafin Allah. Fa inna shaqiyya, manzo sallallahu alaihi wasallam yana mana ta'arifin tababbe mara albarkar lahira, yace fa inna shaqiyya man hurima ghufranullahi fi hadha ash-shahr al-azim. Tababbe mara albarka wanda bai yi asarar duniya da lahira shine wanda aka haramta wa samun albarka Allah na azumtan wannan, wato har azumin ya kare bai yi aikin da Allah zai gafarta mai ba, ce ta wannan taɓaɓɓe ne.
Waskuru bi ju'ikum wa atashikum fihi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tuna da yunwanku da kishirwanku a cikin wannan wata, ju'a yawmal qiyamati wa atasha. Ku tuna da yunwar da za ku sha ta ranar alkiyama da kuma ainihin ƙishirwar da za ku fuskanta a ranar alkiyama. Mutum ya yi amfani da wannan rana din. A cikin azumi akwai jin ƙishirwa, a cikin azumi akwai jin yunwa. Ya ce to mu dinga amfani da wannan ƙishirwa din da yunwan da muke sha a watan Ramadana, mu tuna da ƙishirwa da yunwar ranar lahira. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani aiki babba da ya kamata duk wani mumini ya yi tanaji don yin wannan aiki din. Wa tasaddaqu ala fuqara'ikum wa masakinikum, ku yi sadaka wa talakawanku da miskinanku. Wannan abun ya yi karanci sosai a cikin al'umma, kuma lokacin buƙata ya yi. Alhamdulillah, akwai mutanen kirki waɗanda suna amfani da wannan wata mai albarka su sada zumuntansu, su taimaka wa talakawa. A wannan hali da muke ciki a ƙasar mu jama'a, buƙatun wannan ɗin ya nunnunku ne a yanzu, kowa ya sani, kowa san halin da ake ciki. Manzo sallallahu alaihi wasallam tun a shekara 1400 da suka gabata yake magana akan mahimmancin yin sadaka wa fakirai da miskinai. Sannan manzon Allah ya ƙara da cewa wa waqiru kibarakum, ku girmama dattijanku manyanku, wa rahamu sigarakum, ku tausaya wa ƙanananku, wasilu arhamakum, ku sada zumuntanku, wa hafazu alsinatakum, ku kiyaye harsunanku, wa ghaddu, bayan kun kiyaye harsunanku, wa ghaddu, ku gimtse, amma la yahillu nazaru ilayhi absarakum, daga abin da bai halatta ku kalla ba ku gimtse gannan ku da shi. Kan ku dinga kallon haramun a cikin wannan wata mai albarka. Ku kiyaye, ya haramta a kowane wata kallon haramun, amma wannan wata mai albarka saboda huruminsa da darajarsa da ƙimarsa ya kamata mutum ya ninninka kare kai din, ya zama ya mutunta watan fiye da kowane lokaci. Wa amma la yahillu al-istima' ilayhi asma'akum, sannan ku kange kunnayenku daga rashin sauraron abin da bai halatta ku saurara ba. Maganganu yasassun maganganu, balantana maganganun batsa. Wa a'azana Allah wa ajarana, ko kalmomin waƙoƙi na rashin mutunci, waƙoƙi ba na hamasa na addini waɗanda suke ƙara wa mutum ƙaunin ma'aiki ba, duk waɗannan a kaucewa sauraron su. Wa tahannanu ala aitamin nas, manzo Allah ya ce ku tausaya wa marayun mutane. Yutahannanu ala aitamikum, kuma sai a tausaya wa naku marayu. Idan mutane suka zama masu tausayin sauran marayu, to insha Allah wannan alherin zai dawo gare su. Mun san halin da ake ciki jama'a, ga marayun nan tuni, ga rashin sada zumunci a cikin al'ummanmu. Sai mace a mutu a batta da yara, kaga dangin uban sun yi watsi da wayannan yaran, ba ruwansu da su. Wanda al'umma ma wajibi ne ta kula da su, balantana waɗanda suke da alaƙa da su na ruhi na jini. Don haka lallai lallai ku kiyaye. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tabbatar da kun tausayawa marayun mutane, sa in kuka yi haka sai a tausayawa naku marayu. Su duk abin da ka shuka, Hausawa sun ce shi za ka girba. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu cikin waɗanda za su dinga tausayin marayun al'umma, waɗanda in tasu ta zo su ma al'umman su tausaya wa nasu marayun. Allah subhanahu wata'ala ya albarkace mu da samun kanmu cikin waɗanda za mu yi wannan azumi cikin albarka.
Allah ya amshi ibadojinmu, ya sa mu cikin wanda za su yi aiki da wa'annan koyarwa na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.